Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke ganawa ta musamman tsakaninsa da hafsoshin tsaron ƙasa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje a fadar mulki. Takun sakar siyasa na ƙara ƙamari tsakanin Kwankwasiyya da Gandujiya dalilin jiran tsammanin shari'ar zaɓen gwamna a jihar Kano. Ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC ta ce muddin gwamnati bata sauya tunani game da ganawar da za ta yi da ita a gobe Juma'a ba kan halin ne yasu da rayuwar talakawa ta faɗa. Tufa da zarar wa'adi ya cika za su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. Gwamnatin jihar Kano ta ce iya gano tsantsar barnar da aka tata a gwamnatin baya da ƙudurin dawo da haƙƙin Kanawa a duk inda aka tauye shi. Shi kansa babbar nasara ce gare su cikin kwana 100 da za ta ƙarfafa musu gwiwa domin ci gaba da yaƙi da masu gurɓata mulkin siyasa. Duka da yi a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokradiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Gabanin cikar wa'adin da ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC ta bawa gwamnatin tarayya domin ta warware matsalolin da suka yi wa talakawan ƙasa da baibayi. A yammacin Alhamis ɗin nan ne rahotanni suka ce gwamnatin tarayyar ta sake gayyato ƙungiyoyin kwadagon domin su zo a hau teburin sulhu, wala Allah a lalubo bakin zaren maimakon shiga yajin aikin da zai mayar da hannun agogo baya. Wata majiya daga fadar shugaban ƙasa da ta nemi mu saka yi suna ta ce ganawar za ta mayar da hankali wajen yin duba ga muhimman manufofin da gwamnatin tarayyar ta sa a gaba masu alaƙa da rayuwar jama'a kai tsaye, da kuma ƙoƙarin gamsar da ƙungiyoyin ƙwadagon kan cewa a shirye gwamnati take ta aiwatar da su domin fitar da jaki daga cikin duma game da wannan matsala. Domin tabbatar da wannan batu, Kowane Gauta ya tuntuɓi mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadagon ta Najeriya, Comrade Kabir Ado Minjibir, wanda a yanzu shine muƙaddashin shugaban ƙungiyar bayan bulaguran shi shugaba Joe Ajaero, kuma ya tabbatar da cewa sun samu gayyata daga gwamnati a gobe Juma'a domin a zo a yi wancan zama gabanin cikar wa'adin da suka bata. Shin idan an zauna, ko menene muhimman bukatun da ƙungiyar kwadagon za ta dage wajen ganin cewa gwamnati ta cika? Ga dai magayakin Minjibir.
Kamar yadda aka sani cewar bayan yajin aiki na gargaɗi na kwana 2 da muka yi a ranar 5 da 6 ga watan nan da muke ciki, kuma mun ba da wa'adi na cewar idan kwana 21 ya cika gwamnatin tarayya ba ta yi abin da ya dace ba, za mu tsunduma yajin aiki na sai baba ta gani, wanda wannan wa'adi an ba da shi ne a ranar 1 ga watan nan da muke ciki, kuma zai kare a ranar 22 na wannan wata da muke ciki. Saboda haka a yau mun samu takarda ta gayyatar taro daga ministan kwadago mai girma Simon Lalong, kuma ya gayyace mu ranar Litinin domin mu je mu tattauna akan waɗannan abubuwa da muke buƙata. Na farko dai shine cewar har yanzu muna magana akan sakamakon kwamiti wanda gwamnatin tarayya ta kafa na ranar 19 ga watan Yuni, wanda aka bashi wa'adin sati 8 ya kammala aikinsa akan wannan yanayi da ake ciki da kuma yadda za a fitar da 'yan Najeriya daga cikin wannan yanayi kuma a sauƙaƙa musu. To duk a cikin wannan abu da aka yi ba abin da muka gani ya tabbata, domin magana ma da ake ta cewa an ba jihohi biliyan 5-5, wasu daga cikin jihohin sun fito ƙarara sun faɗa cewar biliyan 2-2 aka ba su, kuma ana raɗe raɗin cewar ita kanta wannan biliyan 2-2 bashi ce ba wai kyauta ba. Sannan mun sani cewar har yanzu tsadar rayuwar nan da sauran abubuwa suna nan ba fasawa aka yi ba. Ma'aikata kuma da 'yan uwanmu 'yan fansho babu wani abu da aka yi musu wanda ya taɓa rayuwarsu na cewar su ma su samu sauƙin wannan raɗaɗi. So wannan shine abin da za mu tattauna da gwamnatin tarayya kuma mu tabbatar cewar mun ci gaba da bibiya, mun matsa mata lamba akan ta yi abin da ya dace.
Kwamarar Kabir Ado Minjibir kenan, makaddashin shugaban ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC. Kamar yadda aka sani dai, jigon dalilai da suka janyo wannan tunziri daga ƙungiyoyin kwadagon shine mawuyacin halin da mutanen ƙasa suka fada, musamman ma dai ma'aikata, dalilin wasu matakai da gwamnati ke ɗauka masu alaƙa da tattalin arziki, kususan dai janye tallafin man fetur da ya zama matsala mai 'ya'ya. A kwanakin nan an yi ta fayyace dalilai da suka janyo tsadar rayuwa da kuncinta ga talakawa, wato dai rashin alkinta kuɗaɗen da gwamnati Gwamnati ke samu daga maɓuɓɓugar arzikin ta man fetur, baya ga gano cewa a kullum sace ɗanyen man da ake haƙowa ake yi kamar giwa ta faɗi ga sassa. Kuma a haka wai gwamnati na cewa tana ɗaukar matakai da suka dace domin yaƙi da masu satar ɗanyen man a Najeriya. A wajen matasa masu tsinkaye na abin da kaje ya zo irin su Comrade Al-Amin Albarra, a ƙasa kamar Najeriya da aka halasta wa tsageru gadin bututun man da ake fasawa a kullum, tamkar ka bawa kura ajiyar nama ne, don haka sai an canja salo muddin dai da gaske ake yi ana son a magance wannan matsala.
Hana fasakorin man fetur a ko'ina a faɗin duniya, musamman a Najeriya, aiki ne na hukumomi. Hukumomin nan sun hada da sojan sama, sojan ruwa, sojan ƙasa, civil defense da makamantansu. Shi sa ma za ga a Najeriya ana da wannan hukumar Maritimes ɗin nan ƙarƙashin jagorancin Muhammad Jamu. To wannan shine abu da ya kamata gwamnati ta fi mai da hankali a kansa. Amma batun wani ya zo da wata na'ura kuma gwamnati ta ƙi karɓar wannan abin ta aiwatar da shi wanda zai daƙile fasan ƙorin man fetur ɗin da ake yi, to shi ma wannan wani alamar tambaya ce da take ɗarsa shakku ga gwamnati daga su al'ummar ƙasa
To ai kai kuma ka ce ga waɗancan saboda sun ba da shawarar yadda za a magance masu fasa ƙwauri, ka ce kar a yadda da su, kuma yanzu ka ce su kuma waɗannan da suke kawo na'urori ko wani abu gwamnati ta goyi bayan su.
Wato kila mantawa akai, irin su Tumfolo, irin su Dokubo Asari, asalin sunan su ma na yanka shine tsagerin Niger Delta. To tsagerin Niger Delta ma'ana wanda suka kware suka yi shuhura wajen fasa ƙaurin man fetur. To kuma wannan mutanen su ne da suke da wani contributing da za su iya bayarwa.
To kuma mutum baya iya canjawa daga da misali tunanin ya cutar da abu, yanzu kuma ya zo ya gaba daidai, bari ya kawo ƙarshen waɗanda suke cutar da irin waɗannan abubuwa.
Ai babbar canjawa gwamnati ta employing ɗinsu officially, ta ba su ofa a waɗansu ma'aikatan gwamnatin, ko ta ba su wani jarin, ko ta ba su waɗansu sana'o'in. Amma muddin za a bar su a wannan layin da suke kai, to gaskiya alƙalma sun nuna cewa ba za a samu ci gaba ba, ko ba za a iya kawo ƙarshen satin man fetur ba. Haka in dai har wani zai zo da wata na'ura da za ta nuna alamar cewa ga can an fasa pipe ɗin man fetur, kuma shi ma wannan sama da kusan shekara 10 zuwa shekara 11 dai gwamnati bata karɓi wannan project ɗin ta implementing ɗinsa ba. Gaskiya muna da shakku akan cewa ba da gaske take ba wajen kawo ƙarshen fasa ƙorin man fetur a Najeriya ba.
To amma me mafita kenan?
Eh, to mafita kawai shine a karɓi irin waɗannan na'urorin da ake zuwa da su, a aiwatar da wannan, tunda za ga na'urori ne da suke da satellite, ko ɗanya aka fasa man fetur za su nuna, kuma za a iya da warware a amfani ko da jirgin sama ko da sojoji ko da civil defense a cimma waɗannan maharan.
Comrade Al-Amin Albarra. Duka dai a cikin manufofin gwamnatin tarayya da ƙudurinta na magance matsalolin tsaron ƙasa, da yammacin Alhamis ɗin nan ne aka rawaito cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ganawa ta musamman tsakaninsa da hafsoshin tsaron ƙasar nan da kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ko da dai zuwa lokacin haɗa wannan shiri dalilai da suka janyo wannan ganawa ba su fito a kunnuwan manema labarai ba, amma dai bayanai na ƙarƙashin ƙasa sun haska cewa za a tattauna matsalar rikicin manoma da makiyaya ne bayan karɓar rahoton su da shugaban ƙasa zai yi daga shugabannin hukumomin tsaron ƙasar, sai ko batun yadda jam'iyyar APC za ta kai bantanta a zaɓukan gwamnonin wasu jihohi da ke tafe nan da wasu makonni. Wata majiyar kuma ta ce ganawar shugaban ƙasar da tsohon gwamna Ganduje, duk da kasancewarsa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ba ta rasa nasaba da jiran tsammanin abin da ka iya faruwa a kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna a Kano kan shari'ar da ake fafatawa kenan tsakanin jam'iyyar ta APC da NNPP mai mulki. Kamar yadda aka je cikin shirin mu da ya gabata, sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya fayyace cewa wannan shari'a tana cikin abubuwan da suka kawo musu tsaiko wajen kasa cimma nasarori masu yawa a cikin kwanaki 100 farko na mulkin su, wanda a ci gaban waɗannan kalamai nasa da ya yi lokacin taron da gidan Mambayya haɗin gwiwa da wasu kafafen yaɗa labaran Kano suka shirya, muka ji yana ƙara tabbatar da cewa iya gano tarin ɓarnar da aka tata a zamanin gwamnatin Ganduje da kuma ƙudurinsu na yi wa tafkar hanci, shi ma babbar nasara ce a gare su.
Makabartu ma ba su tsira ba, a je makabarta a shige ciki a rushe katanga, a yo shaguna daga ciki a rushe katanga a buɗe. Wurare na al'umma da suke public interest, makaranta, asibiti, makabarta, masallaci, duk waɗannan wurare ne na amfanin gamayyar al'umma. Idan an fita daji an yanki fili, an sayi gonakin mutane, an yi layout, an siyarwa da al'umma, wani abu ne mai kyau. Amma ka zo makaranta ka rushe ajujuwa, ka rushe banɗakuna, ko filin da aka ware don yara su yi wasa, wasanni kuma a makarantu ɓangare ne na karatu, a je a gine shi a yi shaguna. Har yanzu muna fama da wani a cikin ƙwaryar garin nan, a unguwar Koki, cikin makaranta ya shiga ya ce duk wannan wurin nasa ne, ana ta shari'a. Ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta, duk ƙoƙarin gyara waɗannan abubuwa, ƙoƙarin waɗanda ma suka ɗebi waɗannan kuɗaɗe.
Wai sai su je kotu ta ba su oda, wai kada ma a tambaye su, kada ma a tuhume su, a kira su a tambaye su ma ya aka yi da wannan kuɗin, kotu ta ce bata yadda a kira su a tambaye su ba. Waɗanda suka shiga suka rushe ajujuwan da 'ya'yanmu da jikokinmu za su yi karatu suka yi shaguna, su ne kuma za su kai ƙara su ce dan me za a tashe su, kuma kotu ta ce ba za a tashe su ba. Waɗanda suka shiga tsakiyar makaranta sai aka ba su plote suka gina gidaje, su ne za su shiga rediyo suna zagin gwamnati, dan me gwamnati za ta ce za ta karɓe filin makaranta a cikin tsakiyar makaranta. Don idan aka je wannan makarantar ta Kano State Polytechnic, tsakiyar Kano State Polytechnic a tsakiya sai da aka rushe wasu facilities, wasu ajujuwa, wasu gine-gine na polytechnic, aka yi plote aka rabawa wasu shafaffu da mai suke gina gidaje. A halin da muka sami jihar nan kenan, ba mu gaji ba kuma ba za mu gaji ba, za mu ci gaba da abin da ke haƙƙi ne na al'umma, na gamayyar al'umma da aka salwantar ko aka kwashe ko aka sace ko aka mallaka wa kai. Hukumar da take yaƙi da cin hanci da rashawa ta wannan jiha, duk waɗannan cases ɗin da nake labartawa duk suna gabanta, wasu ta fara an kai kotu, wasu ma daga cikin waɗanda ake zargi suna hannu, ana ta kai ruwa rana tsakanin hukumar da kotuna akan sai an sake su, ba za a kama su ba, ba za a tuhume su ba, ba ma za a gayyace su ba. Mu a wurinmu gane wannan ta'adin da aka yi da kuma ƙoƙarin gyara shi, wannan ta'adin da aka yi gagarumar nasara ce.
Dakta Abdullahi Baffa Bichi kenan, sakataren gwamnatin jihar Kano. Kamar yadda aka ji, wannan shari'a ta zaɓen gwamna dai da alama gumu ta yi gumu zuwa ga matakin da aka fara samun ɗumamar yanayi irin na siyasa tun bayan wani taron addu'a da sallah da mabiya gwamnatin Kwankwasiya suka yi a wannan rana ta Alhamis domin yi wa ƙasa fatan zaman lafiya da kuma fatan ɗorewar nasara a tare da su, lamarin da ya fara jan hankalin masu kare mutuncin Gandujiya da ke fatan zuwan Gawuna irin su Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Mutanen nan masu kayan gwari, abin da yasa suka tashi hankalinsu akan lamari na shari'a saboda sun tabbatar ba su da gaskiya. Domin da suna da gaskiya babu wani abu da za su yi shakka ko jin tsoro a cikin wannan batu na shari'a. Duk sun bi sun gigice sun ɗimauce, yau wancan soki burutsu, gobe wancan soki burutsu. Haka kawai yau wayannan mutane sun ji sun karɓi wani lakani a gurin Guru Maharaja, sun tafi Magama Hudu, sun tare al'umma, sun hana al'umma zirga-zirga cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Haka kawai ka zo mutane suna sallah da tsakar rana. To ina so in tabbatar da al'umma cewa mu jihar Kano jiha ce ta masu ilimi, masana addinin musulunci. Duk wanda ya tafi tsakar rana ya je tsakiyar titi Magama Hudu yana yin waɗannan salloli, Allah ya da waɗannan salloli babu abin da za su haifar sai rashin nasara. Mu mun sani cewa a cikin wannan shari'a da yardar Allah ba ma jin kowane irin shakka, muna da yaƙinin Allah Ubangiji zai ba mu nasara, domin Allah zai duba al'ummar jihar Kano waɗanda aka zalunta aka rushe musu gidajensu da kadarorinsu da dukiyoyinsu. Allah zai duba al'ummar jihar Kano waɗanda aka zalunta aka cire su daga kan albashi da waɗanda aka cire daga promotion. Allah zai duba al'ummar jihar Kano baki ɗayansu waɗanda muka ji sakataren gwamnatin jihar Kano yana cewa sun gaza yin aiki a cikin kwana 100 nan ne saboda suna kwashe dukiyar al'ummar jihar Kano suna tafiya suna harkokin shari'a da ita da kunji kunjin da bai faɗa ba. Wannan kunji kunjin mu mun san abin da yake nufi. Allah ba zai baku nasara ba, tana tare da jam'iyyar APC nan ba da daɗewa ba. Gawuna is coming.
Honorable Yusuf Babangida kenan, lakabin Dawo Dawo. Sai dai kuma a wajen wasu daga cikin mabiya jam'iyyar ta NNPP irin su Muzammil Ibrahim Lulu, duk mugun nufin da ake yi musu ba zai taɓa sanyaya musu gwiwa ba, a don haka kowa ya taɓa su sai ya ji su.
Babu dare babu rana muka fito muka kafa muka tsare, Allah ya tare mana zaɓen mu. Mutanen da suka dinga dukan mu suka dinga saran mu, domin Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya ba Injiniya Abba Kabir Yusuf. Idan za ku yi haƙuri, ku yi haƙuri ku tara shekara 4 kamar yau ce, amma babu dalilin da za mu ci zaɓe wani mutum ko wata mace ko wani ya zo ya dinga ce mana wai zai dinga sirin bana yana bitar kullun cewa zai karɓi zaɓen mu. In kun shirya mun shirya, talakan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf izaba, ba za mu yadda ku mai da mu baya ba.
Ba za a mai da ku baya ba, ake ganin kuna fitowa kuna yin wasu abubuwa da yake nuna kaman gwiwoyinku sun riga sun yi sanyi.
Da kaji ka ba sanye ba, Allah da ya ba mu muke ƙara gayawa wa'annan mutanen muka haɗa su da Allah, saboda mutane ne mu masu son zaman lafiya, amma idan aka taɓa mu fa sai an ji mu. Akwai tsofaffin kansiloli yan Kwankwasiya, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf taimaki wa'annan kansiloli, taimaki wa'annan tsofaffin sifika sifika na jihar Kano. Akwai haƙoƙin su, kuɗaɗen su, ka taimake su ka sa su a cikin tsarin fansho da zaka ba wa al'ummar jihar Kano. Duk ɗan fanshon jihar Kano mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ba shi fanshon sa, zai ba shi garatudin sa. Ya so a sa wa'annan kansiloli a cikin wannan tsarin domin mun fahimci suna cikin tashin hankali, suna cikin auta jari ƙara jari. Kai mai tausayi ne, kai mai ƙaunar al'umma ne.
Muzammil Ibrahim Lulu kenan, hadimin Kwankwasiya a jihar Kano.
Hallau dai a cikin shirye-shiryenmu na baya akwai kalaman da Hajiya Ayin Jafaru Fage ta shigo da su, tana kalubalantar nasarar da kotu ta bawa Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso na jam'iyyar APC, tare da kalubalantar dukkanin masu ganin cewa wai Gawuna is coming, wanda a cikin masu yi mata martani a yau mun ji Dina Falalu Fage na cewa su ma a matsayinsu na magoya bayan Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso suna da sako.
Na ji A'in Jafaru, mun yadda da duk abin da kika faɗa, mu ma ga namu saƙon. Malamai a jihar Kano, ga watan Maulidi ya kama, a fito a yi addu'a, mu ma al'umma karamar hukumar Fagge a taya mu. Akwai matar da suka rabu da mijinta ko ya mutu sama da shekara 20, amma an rasa mashinshini, an rasa bazawari. Amma Malam Aminu Daurawa a nemo wanda zai taimaka wa matan nan ko da za ta samu abin yi, ta daina cin mutuncin masu mutunci. Ta ci mutuncin wancan, ta ci mutuncin Baba Ganduje, bata dubi 'ya'yan Ganduje ba. Muna kira da Baba Ganduje, in Allah yadda a wannan gaba da ake ciki za mu yi maganin duk mutumin da bai san darajar al'umma ba.
To ake na siyasa, me yasa kuke so ku mai da abin ya koma taɓa shafsiyar mutane?
Ai dukkanin mai mutunci ba wanda ya kai Dr. Musa Ilyasu mutunci a idan mu a jihar Kano. Ya taimake mu, ya taimaki al'umma, ya kai haji, ya yi gida, ya yi mota. Yau ka ɗauko Ayin Jafarin nan, mun san sanda masu nusukata ya taimake ta da kayan Musa Ilyasu Kwankwaso.
Ƙalubalanta fa suka yi ce za su ɗaukaka ƙara wancan hukunci da aka zartar na ƙwace kujerar ɗan jam'iyyar su.
Wannan ko appeal suka yi, da izinin Allah abinda kotun farko ta ita ma appeal ɗin shi za ta tabbatar. Ba za su gane za su sha magani ba sai Gawuna da Murtala sun zo is coming. Ga ƙaramar hukumar Fagge ma ana sa rai Gora da izinin Allah is coming.
Matashi Dini Falalu Fage ɗan siyasa a nan Kano. A yayin da magoya bayan Musa Ilyasu Kwankwaso ke murna kan shari'a, idan ba a manta ba mutanen Kumbotso da ke goyon bayan Honorable Idris Ɗankawu su kuma zaman alhini suke yi kan yadda kotu ta ƙwace kujerarsa ta majalisar tarayya, wanda cikinsu a yau mun ji tsohon sifika na Kumbotson Honorable Bashir Abdu Mariri ya shigo yana cewa samun wannan jarrabawa ba zai hana su yi kyakkyawan zaton cewa nasara tana tare da su ba.
Al'ummar karamar hukumar Kumbotso mutum sama da 30,000 sun fito masu son ci gaban karamar hukumar Kumbotso, sun zaɓi jam'iyyar NNPP a matakin majalisar tarayya, sun zaɓi Honorable Idris Ɗankawu. Aka samu wani ibtila'i daga Allah Subhanahu wata'ala, jam'iyyar APC ɗan takararta Honorable Munir Babba Ɗan Agundi suka kai ƙara kotu, wanda kotu ta yi wa al'ummar karamar hukumar Kumbotso rashin adalci, ta yi rulin cewa zaɓe Munir Babba ne ya ci. Wannan ya jawo abubuwa da yawa na rashin nutsuwa, rashin kwanciyar hankali da shauransu. To da wannan nake so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga dukkan 'ya'yan jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Kumbotso da cewa mu sani wannan jarabawa ce, ba mu san kuma me Allah yake nufi da ita ba. Saboda haka ina kira a gare mu baki ɗaya mu koma ga Allah, mu yi ta addu'a, mu yi ta istighfari. Muna tabbatarwa da 'ya'yan jam'iyyar NNPP wahalar da suka sha dare da rana don tabbatar da jam'iyyar NNPP da Honorable Idris Ɗankawu a matsayin wakilinsu a matakin majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar nan ta Kumbotso. In Allah da daman nan ba za ta saraya ba, an tafi kotun ɗaukaka ƙara.
Honorable Bashir Abdu Mariri kenan, tsohon sifika na majalisar kansilolin karamar hukumar Kumbotso. Idan muka sake komawa kan motsin gwamnatin Kano game da aikace-aikacen da take yi wa jama'a kuwa, Salisu Gishiri Dausara ne ya leko cikin gaisuwar yabo gami da roƙon iri ga gwamnatin kan yadda aka fara jibantar lamarinsu.
Na je asibitin Bela, ana taɓare silif da kwano, ana sa sababbi cikin asibitin Bela, na ga har ruwa aka sa musu har da sola. To na zo ne kira ga mai girma gwamna, dama ya alƙawari bi mana idan ya zo zai gyara asibitin Bela, kuma kutare da aka kwakwace a gurare zai da musu da guraren su. Abu biyun nan an yi. Nake tuni ga wannan hanyar Dakata zuwa Bela da nake ta naci akan ta, yanda mai girma tsohon gwamna ya ɗauko ta ta tsaya gidan man Calawa. Mai girma gwamna, ka zo ka cika alƙawari, a zo a ɗauki wannan ƙarayen titin Dakata zuwa Bela zuwa gidan man Calawa a ci gaba da aiki. Amma in aka zo duk wani katon kamfani da yake kan wannan hanya, ko gidan gona ko gidan kaji ko gidan ruwa, wanda yake sun fi kowa amfana wannan hanya tamu, bai girma gwamna, kowanne tun daga kan gadon gasa ta farko har zuwa ƙarshe ya cike gurin, a sa mota ta dandake. Yanzu musamman wajen wannan kamfanin yin kafan na Kwarar Zaura Babba, saboda hi ake zagaye ake koma ta Inisawa, sakamakon ba su da kihi, maimakon su kawo ƙasa ko kamar tifa 40 su cike wajen ma sun kasa.
Dama saboda kana hamayya da waɗannan masu kamfanin nakan ya sanya kuke wannan maganganun.
Abin da yasa nake wannan maganganun, sai sun fi kowa amfana, sakamakon idan ya aldodowa tirela hinkafa ya ta zo Kwanar Zaura ya ta kakare, ga rami da gurin i, ga wani katuwar fadama a jikin katangar gidan hinkafar, ya zo i cike mana. Gwamnati in ta zo ita ma ta yi nasa.
Matashi Salisu Gishiri Dausara kenan, Sirikuti Malam na Tsahari, ɗan siyasa a Kano. Da yake batu ake yi na yi wa al'umma abin da ya kamata. Idan ba a manta ba, domin murnar cika kwanaki 100n farko na gwamnatin NNPP, gidauniyar nan ta Munzali Abubakar Dambazau tana ta kewayawa domin tallafawa masu rangwamen gata, wanda a wannan karo muka jiyo motsin gidauniyar a mazaɓar Yalwa da ke ƙaramar hukumar Dala cikin makarantar Yalwa SAS, har ma shugaban malaman wannan makaranta Ali Sa'idu ke godewa bisa yadda aka kawo musu tallafin kayan rubutu da karatu har ma da yunifom na ɗalibai.
Hakika wannan abun matuƙar farin ciki ne ƙwarai da gaske. Kuma daman shi wannan bawan Allah mai suna Munzali Dambazau kusan mutum ne sananne, wanda kuma wannan irin ƙoƙari da yake yi da wannan ayyuka, na je a media ya je wata makaranta ya yi irin wannan. To Allah da ikonsa shi mu wannan alherin zai zo ya same mu a wannan makaranta. Wannan gaskiya abu ne mai matuƙar farin ciki sosai. Kuma sai Allah ya sa aka yi abun akan gaba. Gashi an da makaranta a wannan satin ranar Monday da ta wuce, kuma akasari iyaye da mun ba su siya wa 'ya'yansu su abubuwan kayan aiki ba. Ana ta fama kuma saboda yanayi da aka shiga na abubuwa, wasu iyayen duk ba su samu damar yin wannan ba. Cikin kan gaba sai gashi ya zo da wannan gwaggwabin abin alheri, an zo an raba wa yara. To hakika wannan abu ne na farin ciki sosai, kuma an taimaka wa iyaye ƙwarai da gaske. Kuma muna kira ga su sauran masu hali irin nasa, kwaikwayi irin wannan ƙoƙari nasa na taimakawa 'ya'yan talakawa wanda ba su da halin ɗaukan nauyin karatun 'ya'yansu, kamar irin su littattafai ɗin nan da sauran kayan koyo da koyarwa.
Malam Ali Sa'adu kenan, shugaban malamai na makarantar Yalwa SAS da ke karamar hukumar Dala a jihar Kano. Tun da mun shigo magana akan ilimi, idan ba a manta ba a kwanakin nan ana ta kace na ce game da aikin da mai bawa gwamna shawara na musamman kan makarantu masu zaman kansu Baba Abubakar Umar ya bijiro da shi wajen sabunta ayyukan makarantun da kuma biyayya ga dokokin hukumar da ta kafa su. A wajen masu tsinkaye kan lamuran tattalin arzikin gwamnati da na jama'a da kuma sanin yadda ake alkinta dukiyar gwamnati irin su Dr. Abdulsalam Muhammad Gani, gyare-gyaren da gwamnati ta zo da shi a wannan fage abin a yaba ne, la'akari da matsin tattalin arzikin da iyayen yara ke fuskanta.
Makarantun nan na kuɗi a jihar Kano, na ɗaya suna karɓar kuɗin speech and prize giving day, suna karɓar development levy, wasunsu suna wajabta sai an yi extra lesson a wayannan makarantun, suna siyar da uniform, suna siyar da littattafai, kuma littattafan nan in ka tsaya ka kalle su yawanci ba su dace da tsarin curriculum ɗin da gwamnati ta ba da umarni a amfani da shi ba. Sannan ka ƙara wata tambaya guda ɗaya, wai waɗannan makarantun dama book sellers ne su? Sannan ni ɗin nan eye witness ne, ma'ana na gani, na ji, na kai yara makaranta, aka ce mun ƙa'ida ba a zuwa da abinci sai dai ka biya kuɗin abincin da ɗanka zai ci a makarantar. Akwai makarantar da na je zan kai ‘ya'yana, abin da suke gaya min ƙa'idar su dole ɗanka a nan zai boko, a nan zai yi islamiyya. Kwana-kwanan nan da gwamnatin jihar Kano ta ce ta dakatar da ƙarin kuɗin makaranta da aka yi, akwai makarantar da ni ɗin nan ganau ne, ina da hujjar abin a tare da ni, suka tura wa iyayen yara ba sa cikin waɗanda gwamnati ta hana yin ƙarin kuɗin haraji. Duk daga baya sun janye ita wannan maganar. Kaga yanzu zancen wani mutum ya fito ya ce zai yi ƙarar mai ba wa gwamna shawara, to ka sani daidai yake da za ka yi ƙarar gwamnan jihar Kano, domin duk abin da mai ba shawara ya yi yana yi ne da umarnin gwamnan jihar Kano. Yanzu ka ɗauki zangon karatu da ya gabata shekara ta 2022 zuwa wannan shekarar ta 2023, makarantun da ake da su a jihar Kano ƙididdigar kuɗin da suka samu ya kai biliyan 7 da miliyan 611. Kaga kaso 10 da ya kamata su remitting ga gwamnatin jihar Kano zai kama miliyan 700 ne da 61 har da dubu 163. Amma abin takaici, gaba ɗaya abin da aka sa wa gwamnatin jihar Kano magana ake akan miliyan 95 da dubu 349. Kaga kaso 13 na abin da ya kamata a ce a saka gwamnatin jihar Kano. Kaga kenan abin da muke faɗa, gwamnati ta tashi tsaye. Mafi yawancin makarantun nan sama da kaso 80 nasu ba fasa biyan gwamnati personal income tax na ma'aikatansu. Mafi yawancin makarantun nan a dokance duk wata makaranta da za ta sai da uniform ya kamata ta biya mai haraji, domin a doka haraji da ake da ita a jihar Kano harkar tailoring akwai haraji a kanta. Su kansu wasu makarantun da suka buɗe guraren siyar da littattafai su ma kamata ya yi riƙa biyan gwamnati haraji na waɗannan littattafan da suke siyarwa a jihar Kano.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAC. Da kuma kalaman nasa ne za mu leƙa taskar mu ta ajiya da Bahaushe kan ce maganin wata rana.
Ki ta ihu su ta wa kansu zanga-zanga. Ka taɓa ganin wata gwamnatin arziki a jiha tana gwamnati tana zanga-zanga? Ai ta lalace, ta daidaice wannan gwamnati. Me za ta yi? Me jihar Kano za su yi da wannan? Ai masu hankali ma ba sa ma tunanin wannan gwamnati.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.